Zuciya na so, zuciya na so. Zuciya na so, iyaye na mu ba sa so. Akwai dalilin lamarin nan koyo wuyar shani.
Gidan daraja? Kace fa gidan daraja. Gidan da naje aka walakanta ni, aka tozarta ni, aka muzanta ni, aka nuna ban isa ba? Eh? To bari ka ji in gaya maka, Ummita ba rabanka bace.
Saboda ɗan uwanki ne? Ni a raba ni da nawa ɗan uwan? Ai akwai 'yan mata a ɗakin ku. Me yasa ba za a bashi ba sai ni kaɗai?
Saboda ke ya gani, kuma ke yake so, ke ya zaɓa.
In dai matsayin ina raye, in dai ina raye da Renato, ba za ka auri Ummita ba. Kar ka ji da wai ko ƴar gwal ce wallahi. Wai gidan daraja. Gidan da ba a san mutuncin mutane ba? Za a gaya mu zancen banza, zancen wofi. Wai gidan daraja. Abu ma ko daɗin ji babu.
Ai ko ya ɗauko kansa bala'i. Matuƙar ya ce zai zauna da ni, ba zai taɓa sanin daɗin aure ba har ya koma ga Allah.
To shi kenan, mu zuba mu gani shege ka fasa. Idan kin fasa biki haihu ba. Idan an yi auren kar ki zauna da shi lafiya. Ki ga yadda za mu yi da ke.
Ba dan bijirewa iyaye ba abu ne mai kyawu ba.
Na rasa ta a baya.
Da sai Ya aure ko ba da san ra'ayi so ba.
Yanzu ta dawo gare ni. Ana so na ƙara rasa ta.
Idan
Wai me yasa za ki yi min haka, Hajiya? Wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba. Dole ma, dole ma sai na nemo mafita.
Ba za mu yi ba. Zuciya na so, zuciya na so, zuciya na so, zuciya na so, zuciya na so. Ah, ah, ah,
Ni fa wallahi Kamal ba na son ka. Kuma ban ɓoye maka ba, akwai wanda zuciyata take so.
Ummita kenan. Waye ya gaya miki dole sai kin so ni? Kawai abin da nake so guda ɗaya ne, ki sani cewa ina son ki kuma babu abin da zai hana ni son ki. Kuma son waninki ba zai taɓa ragata da komai ba.
Kamal, baka da tausayi. Shi yasa kake son ka sani a halin da kake son ka sani.
Ummita kenan. Ai ba wani ne bani da tausayi ba. Ke ce kika kasa gane halin da nake ciki. Me yasa ba za ki tausaya min ba? Kar ki manta Ummita, na fara son ki tun kina karama. Sannan na ci gaba da son ki tun baki san wace ce ke ba. Haka zalika na ɗora son ki a lokacin da ban sanarwa da kowa ba. Amma me yasa ba za ki duba uzurina ba? Abin da nake so ya kamata ki kalli damuwata, ba wai ta wani ba.
Zuciya na
Wani ne zaɓina.
Zuciya na
Wani shi ne zaɓina. Wani shi ya sace zuciya. Wani shi ya mallake idanuwana, ba zan ga kowa ba sai shi. Wani shi ya hana ni jin tausayin kowa sai shi. A kansa na san so, kuma a kansa zan gama so. Kamal, don haka ka bar ni da zaɓina in rayu.
Ummita, ina so ki gane wani abu. Ni ne alkhairi a gurinki.
Ni kuma ka ga nawa alkhairin.
Wannan?
Akwai dalilin lamarin nan koyo wuyar shani.
Yanzu abin da ta yi maka kenan, Kamal?
Wallahi mama, abin da ta yi min kenan. Ni kaina abin ya bani mamaki matuƙa.
Wannan ma ai renin wayo ne. Ya zama dole mu ɗauki mataki a kanta.
A'a mama, dan Allah kar ku ɗauki wani mataki a kanta. Ku rabu da ita, na san komin daren daɗewa tabbas za ta gyara.
Kamal, ba zan bari ba. Dole sai an gyara lamarinta. Don Allah Kamal, ka yi haƙuri ka bani zuwa anjima.
Shikenan mama, ba komai. Bari ni na koma.
Shikenan. Tana wasa da ni.
Ina da mai sona, tana sona, ina santa. Amma cikin lamarin da sarƙaƙiya ina mafita. Domin iyaye.
Ke Ummita!
Zuciya na so, zuciya na so.
Na rasa ya zan yi, Binta. Kaina ya kulle. Ji nake kamar in tafi in bar musu gida.
Idan kika tafi ina za ki je? Wa kike da shi bayan mahaifinki?
Ban da kamar mahaifina, amma ya ƙi ya fahimci abin da zuciyata take so.
Zai fahimta idan kika bi komai a hankali, kika yi masa abin da yake so.
Har abada ba zan taɓa daina mai biyayya ba. Amma shin ta yaya zan je na rayu da wanda ba na so har na yi masa biyayya?
Za ki iya mana, Ummita. Amma dai ki zauna ki yi tunani tsakanin mahaifinki da kuma wani. Sannan ki duba waye ya miki magana. Ki duba maganar wani. Ummita, maganar gaskiya, duk wanda zai yi miki magana a bayan ta mahaifinki yake. Ko da kuwa shi ne wanda kika fi so a rayuwarki. Ummita, tunani baya maganin komai kuma baya samar da cikar buri. Sannan yana sa rama da kuma hawan jini da ciwon zuciya. Kin ga kuwa yinsa ba alkhairi ba ne ba.
Idan ban yi tunani ba, me ya kamata na yi? A kowane lokaci kuma a kowane yanayi, rasa muradina nake yi.
Ke dai kin san babu wani abu da bawa da ya isa ya mallaka wa kansa wanda Allah bai ba shi ba. Haka zalika babu wanda ya isa ya rasa abin da Allah bai so ya rasa shi ba. Komai na samu da rashi daga Allah yake.
Na san haka, amma ai na yi biyayya, ko baki san da haka ba. Ke kika bani shawarar karɓar zaɓinsu kuma na karɓa. Amma me yasa ba za a bani dama ta ba ni ma?
Allah zai baki duk abin da kike so matuƙar kin yi tawassali da manzon tsira, Ummita.
Ba don bijirewa iyaye ba abu ne mai kyawu ba. Da sai in ce mi ya aure ko ba da san ra'ayi na so ba. Idan muka yau haka gare su san ba za mu ga
Kin gan shi can a bayan bishiyar can.
Duk da dai ina santa aure asilar su ba za mu yi ba. Zuciya na so, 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 iyaye na mu ba sa so. Akwai dalili lamarin nan akwai wuyar sha'ani.
Da mai sona tana sona, ina santa. Amma cikin lamarin da sarƙaƙiya ina mafita. Domin iyaye na ma'alaƙar ta mu ba sa santa. Akwai dalilin su ga soya samu cikin tsanani. Zuciya na so, zuciya na so, yayanmu ba sa so.
Dan Allah ki daina kukan nan, Ummita. Hakan da kike yi zai haifar miki da wani ciwo.
Dole ne kuka dai. Ina ji ina gani za a rusa min rayuwa.
Wa iyaye ba abu ne mai kyau.
Ki fawwala komai ga Allah. Shi zai yaye miki damuwarki, yi miki maganin abin da yake damunki.
Na rasa Faruk, mutuwa zan yi. Wallahi matuƙar aka ce ba zan auri Faruk ba, zan iya kashe kaina.
Kin daɗe biki mutu ba, yarinya.
Zuciya na so.
Aikin banza, in ji wofi.
Zuciya na so, zuciya na so.
Ya abokina. Faruk. Faruk. Lalle yau akwai babbar damuwa. Tunda har ina yau Faruk magana ya wuce ya tafi ya rabu da ni. Ina tunanin wani abu ne kawai.
Za ku yarda na auri Faruk ko ba za ku yarda ba?
Har abada ba za ki aure shi ba.
Shi ya sa na zo da wannan, domin yau ita ce rana ta ƙarshe a gare ki. Ba zan taɓa barin ki a raye ba. Ni ne asarar tawa rayuwar. Sabida haka yanzu zan kashe ki wallahi.
Umminta, kar ki buga min wannan addan, domin da ki kuskure a rayuwanki.
Ai kuskure na gama yin shi da ban kashe ki tun a farko ba. Amma yanzu zan gyara kuskure na.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah na gode maka da ya kasance mafarki ne. Wai, yau da na sha sara. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuciya na so, zuciya na so.
Ba na so ka ɗauki abun nan da zafi, Faruk. Kuma sannan ba na so ka sa shi a cikin ranka yadda zai dame ka da yawa.
Kai shaida ne akan irin son da nake wa Ummita. Kuma ka san ba zan iya dakatar da damuwata ba.
Tabbas na san kana son ta, amma kuma mahaifiyarka ba ta son ka da ita.
Faɗa min dalilin da yasa mahaifiyata ba ta ƙaunar Ummita. Wane laifi Ummita ta aikata wa mahaifiyata? Wai shin wane zunubi muka aikata akan soyayyata da Ummita?
Ba ni da amsa wayannan tambayoyin, Faruk. Sai dai ina da abin da zan faɗa maka a matsayina na abokinka. Ni a tunanina Hajiya ta ƙi yadda da Ummita ne saboda an hana ka ita a baya. Sai yanzu da ta zama bazawara za a baka? Yin hakan zai zama cutarwa a wajenka.
Abokina, ita ce take ganin Ummita a matsayin bazawara. Amma ni a wajena, Ummita budurwa ce. Kuma ba wanda take so sai ni. Sannan, me ya aibuna da ita? Ko da ma haka ne abin da take zargi.
Ita ai sauran wani ce, shine matsalar aurenku da ita.
Kada a ce mafarki na ya zama gaskiya. Ummita, me zaki da wannan adda?
Mafarki kika zan kashe ki da ita?
A'a, tambayan ki kawai nake yi.
Wannan addan na ɗauko ta ne saboda lokacin amfani da ita yayi. Kuma ba makawa sai na yi abin da na ƙudire zan yi da ita.
Me zaki da ita shi nake tambayan ki, kuma shi nake so in sani yanzu.
Zan kashe duk wanda ya ƙara shiga tsakanina da Faruk. Ko waye mutum a gurina.
Ko da mahaifinki ne?
Ko da kwa shi ne mahaifina.
Ummita.
Duk wani abu da za ka faɗa, ka faɗa akan Ummita. Amma wallahi idan ka ƙara kiran Ummita da sauran wani, za mu samu saɓani da kai.
Ai ko ban faɗa ba kai ka san haka ne. Kuma na faɗa saboda shine dalilin Hajiya.
To ina ruwanka da za ka gaya min wannan? Ban son wannan dalilin naka na hauka.
Wai kai yanzu laifina kake gani dan na kira ta da sauran wani?
Wallahi idan ka ƙara kiranta da wannan sunan, sai ne maka abin da baka tunani. Banza, wawa, mahaukaci wanda bai san darajar mutane ba.
Faruk, ni kamara ko? Ni kamara yau ko?
Eh, na mare ka. Ko za ka sake faɗa ne in ƙara maka?
Yayi kyau.
Zuciya na so, zuciya na so.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajiya. Yanzu shikenan rayuwar nan haka zan yi ta? Ba zan samu cikar burina ba?
Faruk, ni ba Allah ba ce da za ka ce duk abin da kake so, ka gani kake so sai ne maka shi. Ni ma baiwa ce. Ba ni da ikon aikata komai sai Ubangiji ya umarce ni da yin haka. Ka gane.
Amma ya Hajiya, ya baki ikon da zaki min wani abu. Kuma ya baki ikon da zaki je gidan su Ummita ki nema min aurenta.
Da Allah bani iko Faruk, da tuntuna na yi haka. Kuma Faruk ba zan yi hakan ba. Ba zan yi hakan ba. Maganar Ummita ko in ni da kai ne mun riga mun gama shi har abada.
Ni ba na buƙatar zuri'a da ita. Ka je ka nemi budurwa a duk inda kake so, ni kuma zan aura maka ita. Alfarma Annabi da Alkur'ani, amma ban da Ummita.
Ba zan iya rabuwa da ita ba, kuma ba zan iya daina ƙaunarta ba. Wallahi ba na son ki bani kowa idan ba Ummita ba, don ita ce zaɓi na, Hajiya.
A wannan matsalar ka ce Faruk. Kai ka san idan na yi magana, to na gama magana. Ba na kungawa kun baya, magana ɗaya nake yi kamar yankan wuƙa. Don haka ba za a yi ba, kuma ni ma ba zan ba.
Zuciya na so, zuciya na so,